Dalilin yasa ake ce mana Albani saboda na karance da karancen da na yi is over, ya yi yawa. Kusan littattafan shi kusan ina jin kaɗan ne daga cikin wanda ban karanta ba.
Karanta.
Kuma mafi yawancin littattafan su encyclopedia ne, volumes. Duk duniya a yanzu a ƙarni na 21 ba malamin da ya kashi ilimin hadisi all over the world. To saboda binciken da nake yi, sai mutane na ce ana gayyata na a jami'a, ina ba da lecture da sauran wurare. To ina reference da shi. Zan yi magana ɗaya, biyu, uku, sai na ce Albani ga abin da ya ce kaza ka, sai aka ce kai, wannan ma shi ma ya Albani ne.
Sai ka ce
Dalilin da yasa ake ce mana Albani kenan.
Mu kuma anan sai mu riƙa ce maka Albanin Kaduna.
Yawwa.
Eh, domin lokacin aka ce Albani sai a rasa to wancan marigayi ne koko.
To shi ma ai Albanin Zaria yana reference da wancan Albani.
Haka ne.
To wanda ya bani dama na rubuta littattafai, shi wancan Albanin da ake malamin namu, ya rubuta wani littafi encyclopedia ne, Silsilatul Ahadithu Sahiha. Ya rubuta wani littafi Silsilatul Ahadithu Da'ifa wal Mawdu'a, wato hadisai waɗanda yake janun ya ware su daban, wanda suke kuma fake ne ya ware su daban. To haka yayi wannan aikin. So kusan zan ce maka a ƙarni 21 babu wani malamin da ya kashe sanin hadisi.
Masu kallo, za ku yi haƙuri, za mu je mu ɗan ji ɗakinmu na amsan saƙonni. Idan muka dawo za mu ci gaba da tambayar malam, shin yaya aka yi ne har ya fara ainihin karatu akan abin wayannan mutane ko kuma in ce wannan halittu na alien? Amma yanzu bari mu je ɗakinmu na ainihin karɓan saƙonni. Idan muka dawo sai mu ji yaya malam ya fara ainihin mu'amala ko kuma sanin ilimi akan wayannan mutane ko kuma wayannan halittu, wato su dai ba aljanu bane, ba kuma mutane bane.
An fara.
Aha, nesa ta zo kusa, amarya, uwar gida da masu shirin amarcewa, albishirinku, zannuwan gado zan kaɗa zan kaɗa.
Zannuwan gado na ƙasaita.
Na ba mahasada haushi, masu karkon daɗewa.
Zanin gado na Just Kills Royal Satin.
Eh, zani ne na alfarma wanda aka samu da shi a cikin gida akan kuɗi ƙasa da dala Amurka 250.
Wanda ya daidai da naira 85,000.
Eh, tabbas, an kuma yi shi ne da yadin Royal Satin mai inganci da aminci, mai jure dukkan yanayi.
Kuma zanin gado ne da aka mai adon asin da asin.
Eh, da kaloli masu ban sha'awa daidai da zaɓin ka.
Zanin gado Just Kills Royal Satin.
Yana haɗe ne da bargo da kuma gidan matasan kai guda huɗu.
An yi shi ne da yadin fiber.
Eh, na musamman mai juriya da daɗewa.
Daidai yake da zanin gado biyu.
Wannan haka yake tabbas, ciki da bai ana shimfiɗa shi, kuma yana da ingancin karko da alfarma.
Zanin gadon Just Kills Royal Satin.
An samar da shi ne a gida Najeriya.
Duk a cikin zannuwan gado na Just Kills shine sarki.
Ga kuma takalma na maza da mata, ga jaka.
Suna na a babban gini na biyu, hawa na uku, NNDC Shopping Mall, Waff Road a cikin garin Kaduna. Ko a neme sa Instagram @justkills777 ko kuma Facebook Just Kills.
Ko a kira lambar waya 08099196778 da kuma 08097993344.
Just Kills, rayuwa mai daɗi.
To barkanmu da dawa bayan mun je mun amshi wayannan saƙonni. Kamar da kuka gani, na shaida muku cewa a wannan shiri yanzu ya bada dama domin a riƙa kawo ainihin tallace-tallace da sanarwa da kuma menene wanda domin a tallata maka hajarka, kasancewa ko ina ana kallon wannan shiri, kuma a daidai wannan lokaci, lokaci ne da ya dace da ainihin tallata hajarka, domin an ce mai talla, in ji SK, shi yake da ainihin riba. Saboda haka bana maraba da duk wanda zai zo a ko ina a faɗin Najeriya da wajen Najeriya, duk inda kuke kallon mu ana iya tallata muku hajojinku. Da fata Allah ya mana jagora, amin thumma amin. A kan makalla za mu so mu ji ya aka yi har ka mai da hankalinka gurin su wayannan bayan Allah. A cikin karance-karancen ka da kai na hadisai da makamantansu, akwai littattafai da dama da aka yi maganganun su wayannan halittu.
To, bayan na yi karance-karance da kamar yadda.